Shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan gajejjerun labarai na Fauziya D. Suleiman na littafinta mai suna Kwasar Ganima. Sunan wannan labari shine
Aikin Jinnu. To ga labarin kamar haka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Na fito daga gida ina cikin tashin hankali saboda halin da ɗiyata Mairo ta shiga na jinya. A bakin titin IBB muka yi kicibis da wani tankwararren tsoho. Ya kalle ni da tausayi ya ce, "Baiwar Allah, da ganinki kina cikin tashin hankali. Amma babu mamaki saboda maƙiya na kewaye da ke. Zan baki wani garin magani ki yi turare. Za ki sha mamakin maƙiyanki da za su bayyana." Ban Musa zancensa ba, domin daman na jima ina zargin Habi Facalata da sanya hannu a ciwon Mairo, ganin tana da farin jini, don haka na ce, "Kai amma na ji daɗi. Malam, yanzu haka abin da ya fito da ni kenan. Me zan baka malam?" Ya gyara tsayuwa ya ce, "Ba zan amshi kuɗinki ba, sai dai ki ba da sadaka. Kawai a yi gumba a haɗa da maganin a yi sadaka. Hakan ne zai sanya aikin ya yi kyau." Na zaro 1,000 na bashi ina godiya. Nan da nan na juya gida don buƙata ta biya. Amma tabbas yau Habi ta shiga uku. Dan sai na sanya aurenta ya mutu na huta da jaraba saka ta a idona. Bayan na dawo gida, na yi wa Mairo turaren, na kulle ta a ɗaki. Na dawo na zauna ina jiyo ta tana ta ihu da tari har ta fara sambatu. Habi ta ce mini, "Yaya, kamar kukan Mairo nake ji ko?" Ban kula ta ba. Na koma ɗakin na tarar da Mairo tana ta bige-bige, tana faɗin, "Wayyo Habi ki sake ni, wayyo Habi za ta kashe ni. Ta je wurin boka ya ba ta asiri ita da babarta. Sun binne a bayan tukuba. Ki taimake ni ki cire Habi." A gigice na fito na nufi gurin Habi da ke wanke-wanke. Na taƙarƙare na zabga mata mari ina tsima. Ta ɗaga kai a ruɗe ta ce, "Mene miki kika mare ni yaya?" A zuciya na ce, "Au, tambaya ta kike yi? To yau dubinki ta cika. Ga Mairo can tana tada aljanu tana faɗin duk abin da kuka yi mata ke da ‘yar uwarki. Don haka tun muna mu biyu, ki je ki tsallaka ta, sannan ki tono layin da kuka binne." Da mamaki Habi ta ce, "Yaya? Sai ka ce wata maiya za ki ce in je na tsallaka Mariya? Ai tuni aka sanar da ke ciwon ta shafar jinni ne." Marin da na ƙara zabga mata ya sanya ta yin shiru da ƙara dafe kunci. Da yake ni irin masu girma ce kamar ƙirar Samudawa, ya sanya na finciko ta ina faɗin, "Ƙur'ani sai kin tsallaka ta." A haka muka ƙarasa har cikin ɗakin. Habi tana turjewa, na ce, "Tsallaka ta." Habi ta ce, "Sai dai ki kashe ni, amma ni ba maiya ba, ba za a sa ni tsallaka mutum ba." Ganin za ta ɓata mini lokaci ya sanya na fara shirgarta. Tana ihu tana ba ita bace wallahi. Ni kuma ina faɗin, "Sai kin tsallaka ta." Ihun da take yi ne ya janyo hankalin makwabta. Suka shigo daidai lokacin da Habi ta suma. Jini ta baki ta hanci. Gaba ɗaya suka ɗauki salati. Ni kuwa har lokacin ban haƙura ba. Suna riƙe ni ina cewa su sake ni. Aka kwashi Habi da ranta ke hannun Allah aka yi asibiti. Sai da aka ƙara mata ledar ruwa uku banda ɗinkin ciwuka da ta sha. Da mijina ya ji abin da ya faru ya fashe da kuka ya ce ba ruwansa. Mijinta kam cewa i ba zai yarda ba. Su ko ‘yan uwanta da yake masu hali ne da ‘yan sanda suka zo. Ganin ‘yan sanda ya sanya na fara shiga hayyacina. Na fara zaro ido. Haka suka tasa ni a gaba. Ina sanar da su halin da ɗiyata ke ciki, amma ba su saurare ni ba. Suka sanya ni a sel suka dinga duka na, wai kafin Habi ta farfaɗo. Ina ihu ina sanar da su abin da aljanun Mairo suka faɗa. Sai suka fara duka na suna faɗin, "Aljanu ko? Za ki yi bayani." Habi ta farka ta sanar da ‘yan uwanta dalilin dukan. Suka ce sai sun shigar da ƙara. A nan idona ya ƙara raina fata. Don bani da wani gata sai na baban su Mairo, wanda ofishin 'yan sanda ma da ƙyar ya zo. Sai gani ina kuka ina faɗin, "Sharrin jini ne da ɗan tsoho." Da ƙyar suka yadda aka yi mana sulhu a ofishin alƙali.
Amma dai na sha wuya har da su targaɗe. To wannan shine ƙarshen labarin Aikin Jinnu.
Labarinmu na gaba kuma shine
Neman Aiki daga littafin Fauziya D. Suleiman mai suna Kwasar Ganima. Labarin ya fara kamar haka. Lokacin da na auri mijina ya kammala digirinsa, amma aiki ya ƙi samuwa sai dai kame-kame. Daga ƙarshe sai da na sayar da kayan ɗakina. Na ba shi kuɗin ya siyi babur don yin acaɓa. Sauran kuɗin ya samo mini gurbin karatu a makarantar kimiyyar lafiya. Musa shi ke kai ni makaranta a kullum ya ɗauko ni har na kammala karatun. Ganin ɓangaren lafiya na karanta ya sanya na fara neman aiki na wucin gadi a wani ƙaramin asibiti. Ana bani 3,000 allowance. Wannan kuɗin suna taimakon mu matuƙa don mukan auni masara da shinkafa. Gashi har aikin cutar shan inna nake taɓawa. Saboda ɗan babur ɗin namu ya tsufa, kusan da wannan aikin muke ci da shi. Ran nan muna cikin aiki sai ga shugaban sashen kiwon lafiya na ƙaramar hukuma ya kawo ziyara asibitin da nake. Aka dinga yi masa jawabin kowa har aka zo kaina. Ya ƙura mini ido cike da mamaki ya ce, "Ke yanzu baki da ofa amma ba kya zagaya sakatariya ko kya dace? Ai zaman ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ki dinga zagawa. Ai duk macen da bata samu ofa ba ita ta so." Jin wannan jawabin ya sanya ranar nan na shirya na sanar da Musa. Na tafi sakatariya, shugaba yana gani na ya kama washe baki. "A'a, madam ce da kanta? Zauna mana." Na samu guri na zauna, a zuciyata ina jinjina kyautatawarsa. Ya gyara zama yana cewa, "Ai mace mai kyau irinki ko aike ta yo a bata ofa. Abin da dai nake so da ke, ki amince da soyayyata. Za ki samu ofa cikin sauƙi." Mamaki ya cika ni. Dan na tabbata ko goyon yaron da ke bayana ya isa ya nuna auren da ke kaina. Amma dai gara na ƙara tunasar da shi. Na ce, "Yallaɓai, ina da aure fa." Ya wata shashashar dariya ya ce, "Ai na sani, ai ni na fi son mu'amala da masu aure. Ba na haɗin kai riba ce, idan kika bijire kuma har aikin wucin gadin zan kore ki." Ya ɗora da cewa, "Zaɓi ya rage naki, idan kin amince sai ki tadda ni gidan shaƙatawa ta gobe. Idan kuma ba haka ba, daga jibi na kore ki sai ki koma kasa gyaɗa kuma." Har na koma gida hankalina a tashe yake. Mai gidana duk ya ruɗe yana tambaya ta abin da ke damuna don yana matuƙar sona. Sai na fashe da kuka don ba zan iya gaya masa ba. Saboda kishinsa zai iya sanyawa zuciyarsa ta buga. Da ya matsa da tambaya sai na ce, "Ina son na bar aiki ne." Sai ya ruɗe ya gigice idonsa ya cika da ƙwalla. "Ki taimake mu, Nafi ki janye wannan batu." In ji shi, "Ko kin manta da ɗimbin taimakon da aikin ke mana? Idan kin bari me za mu ci? Ki yi haƙuri." Ya dinga lallashi na da magiya. Tausayinsa ya hana ni rintsawa. Kwana na yi ina saƙawa da kwancewa. Ko haƙura zan yi na yarda. Har gari ya waye ban rintsa ba, ina ta neman mafita wurin Allah. Har sati ya wuce ina zuwa aiki na lafiya. Sai na yi tunanin ko ya ƙyale ni. Kwatsam ranar Litinin ina zuwa aiki, aka bani takardar sallama. Hankalina ya tashi, abokan aikina har da masu kuka. Ashe tashin hankalin da Musa zai shiga sai ya fi wannan. Domin ina nuna masa ya fashe da kuka yana faɗin, "Nafi baki yarda da abin da na ce miki ba kenan? Maimakon ki bari ki amshi albashin wannan watan da saura sati ɗaya ya ƙare? Kina gani babur ɗin ma ya lalace. Ko a gyara yake ma mutane ba su hawa saboda ƙararsa da rakwakwaɓewar da ya yi. Gashi nawa aikin ya ƙi samuwa. Ba ni da kuɗi balle na ce zan yi kasuwanci, amma babu komai, na fara dako." Idona ya cika da ƙwalla. Da ya san dalilin barin aikina da ya fi kowa murna. Amma na daure na ce, "Ta yaya zan bar aiki ban samu wani ba? Kora ce aka yi saboda siyasa. Ka san na fi kowa son aikin nan, amma ka yi haƙuri." Ganin na fara kuka ya sanya ya koma rarrashina. Tun daga wannan lokacin komai ya ƙara kwaɓe mana, domin abin da za mu ci ma gagarar mu yake yi. Wai sai ga mutumin nan ya turo mai shara asibiti da saƙon cewa wai idan na amince har yanzu bai haƙura ba. Darajar ɗan aiken ce ta fara zubewa. Ban ce masa komai ba, na koma gida. Wahala ta yi wahala har ta kai muna kwana ba mu ci ba. Ran nan mai gidana ya zo mini da magana mai daɗi, domin an ce ciyaman shine kankat wurin ba da ofa. Gashi direbansa maƙwabcinmu ne.
Shi ya yi mana jagora da asuba don a sannan ake ganin ciyaman. Lokacin da muka je ƙofar gidan, mun tarar da shi damƙam da jama'a. Da yake ni mace ce, na samu shiga gidan na bar Musa da direban a waje. A ɗakin amarya ake ganin mutane. Sanda na shiga, amarya tana gefe, ta ci kwalliya. Shugaban ƙaramar hukumar ya mana albishir mai daɗi, ya ce, kada in damu, aiki na samu na gama. Ya amshi lamba wayata da ta mai gidan. Sai a sannan raina ya fara sanyi. Har muka je gida muna sanya masa albarka. Da yamma ina zaune a tsakar gida, ina ta addu'a Allah ya sa Musa ya samo mana ko da na gari da siga ne. ‘Yar tsohuwar wayata baƙuwar namba na gani. Na ɗaga da sallama na ce, waye? Sai na ji an ce, ni ne ciyaman. Na bugo ne na yi miki ban gajiya, kun je gida lafiya? Da sanyin jiki na ce, lafiya lau, ranka ya daɗe. Ya dinga soki burutsunsa har ya gama, ban fahimci komai ba. A daren nan da ƙyar na rintsa, ga tunanin wayar ciyaman ga kuma yunwa, don ba mu ci komai ba, don ma na yaye yarinyata tana gidanmu. Washe gari da yamma ya ƙara kirana, na ɗauka jikina yana rawa, yana wata shashashar dariya ya ce, kin san Nutsuwa Hotel? To ki same ni a can da takardunki, zan rubuta miki ofar. Na ce ban sani ba, amma bari mai gidana ya dawo sai ya rako ni. Ya katse ni da sauri. Wani mai gida? Ai sam kada ki gaya masa ma, sai dai ya ganki da takardunki. In dai da na samu ya kashe, sai na kashe wayar ma gaba ɗaya. Tun daga wannan ranar yake damuna da waya. Abin duniya ya ishe ni. Gashi Musa ya ɗora duk burinsa akan samun aikin nan nawa. Da abin ya ishe ni, saboda saƙon da yake aiko mini na yaban surata, sai na tauna layin na watsar. Lokacin da aka kafe takardun ɗaukar aiki, Musa ya tafi da ƙwarin gwiwarsa, amma sai bai ga sunana ba, ya dawo gida hankalinsa a tashe. Ya kama ni da faɗa, don direban ya ce ciyaman ya ce laifina ne. Don ya ce na kaiwa amaryarsa takarduna har sau uku na ƙi kaiwa. Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Har ya tunzura ni nima na hau, na miƙe a fusace na ce, wai kai ka san abin da ke hana ni samun aikin ne? Na tuno halin da Musa ya taɓa shiga. Lokacin da muka hau mota, wani ya matso kusa da ni ya rotsa mutumin kai. Sai a ofishin 'yan sanda ya kwana. Na kuma san yanzu ma zai iya zuwa ya rotsa ciyaman kai. Gashi ba mu da na abinci ma balle na beli. Hakan ya sanya na ce, an ce dole sai kana da babban ɗan siyasa, kuma ka san matsayin direba ba wani ba ne. Na kwantar da kai na dinga rarrashinsa har ya haƙura. A satin muka ji gwamnatin jiha na sanar da za a fara ɗaukan ma'aikata, har da masu matakin digiri. Nan da nan muka ɗaga ɗan gadonmu muka sayar, dama shi kaɗai ya rage a ɗakin. Muka sayi fom da kuɗin ni da shi. Duk wata jarabawa da intabiyu mun halarta. Ranar da aka kafe sunaye, Musa ya je ya duba. Ya iso gida yana murna da godiya ga Allah. Da ya sanar da ni sunana ya fito, na fara tambayarsa, kai kuma fa? Ya ce, ba sunana, amma ai mun gode Allah da sunanki ya fito ke ɗin. Bayan sati guda aka yi kiranmu don mu amshi takardun kama aiki. Ina shiga ofishin, jami'in da ke rabawa ya zubo mini ido, yana murmushi. Gabana ya fara faɗuwa, na gaishe shi. Ya laluba wasu takardu har ya zo kan tawa, ya zaro ta ya ce, ga takardarki, kin samu aiki saboda ni, domin ni na dage a saka ki. Tun a wurin intabiyu na ga kin kwanta min a raina. Ina fatan za ki bani tukuici. Gabana yana faɗuwa na ce, sai dai idan na fara ɗaukan albashin, amma yanzu bani da komai. Dariyar da ya sanya ce ta katse ni. Na tsaya ina kallonsa. Ya ce, ai ba kuɗi za ki bani ba, ki bani haɗin kai kawai. Yadda kike da kyau ba kowane namiji ne zai iya ɗauke kai daga gare ki ba. A ranar na ƙara tsanar kyau na, don shi ke ja min komai. Na fara yi masa nasiha da roƙonsa, amma mutumin ya ƙi yarda. Daga ƙarshe ya ce, idan kin ƙi yarda, ki je kawai. Dama daga cikin mutum 50,000 na tsamo ki. Ki je, ba ki da rabon arziki ne a duniya. Na fashe da kuka ina saƙawa da kwancewa. Tabbas wannan ce damar da ta rage mani ta ƙarshe. Shin idan na bijire me zan ce da Musa? Ganin na yi shiru, ya sanya ya yi zaton na amince. Ya taso ya nufo ni ya kamo hannuna. Wani irin tsoron Allah ya shige ni. Ta yaya zan yarda in rasa lahira akan duniya? Gara kawai in gaya Musa abin da duk ya faru da ni sabida Allah. Wannan tunanin ya bani ƙarfin gwiwa zabga mutumin nan mari da ɗaya hannuna. Ya sake ni a gigice, ya tsaya yana kallo na cike da mamaki. Cikin kuka na ce, gara in rasa komai da in rasa imanina.
Allah yana sane da ni. Ina kaiwa nan na juya da sauri na fice ina kuka. Na durƙusa a ƙofar ofis ɗin ina ta kuka. Daga saman kaina na jiyo ana magana. Na ɗaga kai na ruɗe don na san Musa ne. Sai dai saɓanin haka wani mutum na gani mai cike da kamala. Ya ce, "Nafisa, lafiya kike kuka? Kin amso ofar taki?" Na tsaya ina kallonsa da mamakin inda ya san ni. Sai ya ce, "Ai ni ne shugaban ma'aikata na jihar nan, kuma abokin marigayi ƙanin babarki. Ni na sanya aka sa sunanki." Sai na kuma fashewa da kuka. Da ya dame ni da tambaya sai na sanar da shi abin da ya faru a ofis ɗin da ya fito. Sai na ga gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, a fusace ya ce in bi shi ofis ɗin. Ganinmu da wannan shugaba ya tada hankalin mai raba takardun kama aiki, ai kuwa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya yi masa kaca-kaca, har da alkawarin kora daga aiki bayan ya tona masa asiri. Sai jami'in na ya durƙusa ƙasa, yana bani haƙuri da kukansa. Shugaba ya ɗauko mini takardata, na dinga godiya da hamdala ga Allah. A waje, inda ake sake kafe kashi na biyu na sababbin ma'aikata, sai na hango Musa yana ta tsalle da alama ya ga sunansa. Yana hango ni ya tafi a sukwane ya riƙe ni. Yana sanar da ni shi ma ga sunansa kuma a matakin digirinsa. Wannan shi ne ya mayar da rayuwarmu ta farin ciki. Mun mallaki duk wani abin more rayuwa, amma har lokacin ban taɓa gaya wa Musa halin da na shiga ba. Na sanya a raina duk wanda ya tsare dokokin Allah to zai isar masa. To masu sauraro, wannan shine ƙarshen labarin neman aiki. Mu dogara da Allah, Allah zai isar mana. Akwai lambar yabo da shahararrun marubuta abokan aikin Fauziya D. Suleiman suka yi sharhi a kanta saboda ƙwazonta. Na farko, akwai Maji El Hajij Hotoro, fitaccen marubuci kuma mawallafi, a inda yake cewa shahararriyar marubuciyar littattafan Hausa, ƙwararriyar mai tsara fina-finan Kannywood, gogaggiyar mai gabatarwa a gidan talabijin, gwanar iya riƙe makaranci cikin fitaccen labari, fitacciyar shugabar gidauniyar tallafawa marayu, marasa gata da kuma marasa lafiya. Fauziya D. Suleiman ita kaɗai ce mace irinta a duniyar marubutan Hausa. To kun ci sharhin Maje El Hajij kenan. Nan kuma Bilkisu Yusuf Ali, malama a jami'ar Alƙalam kuma marubuciya, ita kuma cewa ta yi, Fauziya D. Suleiman jajirtacciya ce wadda ta ɗauki al'amarin adabi ba da wasa ba. Ta ɗauki adabi ruhinta, don haka ta jajirce har ta taka matsayin da take kai a yau. Mafarkinta ya tabbata ta yadda take ganin za a sauya rayuwa a ceci al'umma a inganta ta ta kaifin alƙalami. A yau Fauziya tana cikin marubutan da karansu ya kai tsaiko a adabi, kama daga rubutun zube zuwa wasan kwaikwayo. To wannan sharhi ne daga bakin Bilkisu Yusuf Ali. Mujallar fim ita kuma cewa ta yi, Allah ya yi wa Fauziya hikima da basira, yayin da Rahama Abdulmajid, shugaban ƙungiyar marubuta ta Mace Mutum, ita kuma take cewa, Fauziya na daga jerin marubutan da hikimar ƙirƙirarsu ba ta ƙarewa, sai dan da numfashinsu ya tsaya. Irinta na iya rubutun da zai dace da kowane zamani. To daga bakin Rahama Abdulmajid kenan. Yayin da Farfesa Yusuf Adamu, tsohon shugaban ƙungiyar marubuta ta Najeriya, wato ANA, reshen jihar Kano, shi kuma yake cewa Fauziya D. Suleiman na ɗaya daga cikin mata marubutan Hausa fitattu. Tana da basira da hazaƙa da kuma iya sarrafa alƙalaminta don nishaɗantar da mai karatu da burge manazarci. Tana kuma cikin marubuta da suka damu da rubutu da marubuta tare da kulawa da al'umma. To wannan shine sharhin da abokan aikin Fauziya D. Suleiman kuma marubuta suka yi yabo ga ita abokiyar aikin su wato Fauziya D. Suleiman. Kar ku ƙosa masoya, Gimbiya Ɗawisu ce, sai mun haɗu a wani.
Hikima ta uwar mu'minai da sun gani ba sa kyalewa.
Ga wani ya taho sai ƙwace hikima ba a bar a gani ba.
Gaya wa mai rabon shan doka sai ya sha da bai daina.
In wani ya yi rawa an duba wani ko sai ba a duba ba.
Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Bin Allah mataki na rabo, Allah kai kake ba da rabo, Allah samu dace da rabo, rabo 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 mara zambo ba Baba